Wannan shine ci gaban labarin Samir da tsuntsuwa. A cikin wannan labari mun ji yadda Samir ya taso da irin wahalhalun da ya sha, da irin yadda yake fama da jinyar mahaifiyarsa, da kuma irin azabtarwa da mai gidansa Mansur yake yi masa. Sannan da taimako da ya yi wa wannan tsuntsuwa a kan 'ya'yanta. A wannan ci gaban labarin za mu ga yadda wannan tsuntsuwa za ta saka wa Samir irin alkhairin da ya yi mata. Ta yadda Samir zai juye daga talaka mai kiwo ya zama hamshakin attajiri wanda ya yi suna a duniya. Amma fa kafin nan dole zai shiga gwagwarmaya da haɗarurruka iri-iri wanda waɗannan su ne za su ba mu mamaki a cikin wannan bidiyo da za ku kalla. Idan ba ku ga farkon ba, ku duba cikin shafina ko dai na TikTok ko na YouTube. Ku duba labarin Samir da tsuntsuwa Part 1. Idan kuka gan shi, sai ku zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Labarin Samir da tsuntsuwa Part 2. Bayan Samir ya tsinci kanshi a tsakanin mutuwa da rayuwa akan wannan dutse a ƙoƙarinsa na shiga cikin kogon, take sai wannan tsuntsuwa ta sauko ta cafki wannan maciji ta yi gaba da shi ta je ta wurga shi a rami. Yayin da Samir ya sake samun nutsuwa cewa ashe yana da sauran kwana a gaba. A lokacin ya ƙara samun ƙarfin gwiwa saboda tuna mahaifiyarsa da ya yi cewa a yanzu haka idan babu shi wani yanayi za ta shiga. Wannan shine ya ba shi ƙarfin gwiwa na ci gaba da gwagwarmayar da ya sa a gaba. Haka ya ci gaba da hawa wannan dutse, wannan tsuntsu yana jagorantarsa har ya samu ya shiga cikin kogon da tsuntsun yake so ya shiga. Samir ya ga abin mamaki a cikin wannan kogo domin yana da zurfi sosai kuma yana da duhu, babu kowace irin halitta a ciki. A rayuwarsa bai taɓa ganin kogon dutse irin wannan ba. Yana tafiya yana ta labari a zuciyarsa, ya yi wa kansa tambaya ya amsa da kansa. Kwatsam sai ya haɗu da wani tili na zinare a gabansa. A tsakiyar wannan zinare wani jauhari ne mai tsadar gaske da yake ɗauke masa ido saboda haske. Sannan ga wani takarda na map wanda tamkar dai yana ishara da wani waje da ake so a je. Ya ɗauko wannan jauhari yana mamakin hasken da yake fitarwa. Yana ta mamaki yana tambayar kansa wannan map ɗin me yake nufi kuma ina yake shirin kai ni. A lokacin hasken da ke kan jauharin nan ya sauka a kan map ɗin nan sai ya ƙara zana masa wasu layuka da hanyoyi tamkar dai yana yi masa ishara da wurin da ake so ya je. Samir ya cika da mamaki har ma da tsoro a wannan karo, amma wannan tsuntsu shi yake kwantar masa da hankali. Da ya tuna cewa yana tare da shi sai ya ƙara samun nutsuwa. Samir ya ce, ko ma dai ina wannan map ɗin yake so zai kai ni, ya zama wajibi in ci, ba ni da lokaci, dole ne in shirya in nufi inda ake so in je domin in riski abin da ake so na riska. Ya tattara dukiyarsa ya zuba a cikin wannan jaka har ma da map ɗin. Ya ɗora a bayansa ya ci gaba da sauka daga kan wannan dutse. Wannan tsuntsuwa tana bin shi, tana duba masa hanya domin kada wani abu ya cutar da shi. A yanzu Samir ya zama abokin wannan tsuntsuwa, ita kuma wannan tsuntsuwa ta zama abokiyarsa. Yana dawowa gida mahaifiyarsa ta tare shi cikin alhini, ina ka shiga? Hankalina ya tashi, na gagara samun nutsuwa domin ban san halin da kake ciki ba. Samir ya ce mata, na shiga yanayi mai ban mamaki, na ga abin da ban taɓa gani ba. Abin da na gani dole zai baki mamaki idan har na gaya miki. Ya tattara labari duk abin da ya faru tsakaninsa da wannan tsuntsuwa da shigarsu cikin kogo duka ya bata labari. Ta cika da mamaki tana cewa, ni fa ina tsoro kada ka haɗu da wani abin da zai halaka min kai. Samir ya ce, ki kwantar da hankalinki, Allah yana tare da mu. Wannan tsuntsuwa ta sa a ranta sai ta canja rayuwarmu saboda taimaka mata da na yi a kan 'ya'yanta. Duk wannan dukiya da ta bani ba komai ba ne, tana da niyyar ba mu abin da ya fi haka. Wannan jauhari da wannan map ɗin da ta ba mu, ina ji a jikina tana so ta kai ni gurin da zan ebo dukiya ne wanda ba shi da adadi. Kuma hankalina bai tashi ba, ina nan da natsuwata saboda na san matuƙar wannan tsuntsuwar ina tare da ita ba za ta bar wani abu ya cutar da ni ba. To kuma dai ina ne wajen da wannan taskar take? Ni fa yanzu hankalina ya koma can. Kawai ki ci gaba da yi min addu'a, dole zan ci domin ban san abin da Allah yake nufi da zuwa na wannan waje ba. Mahaifiyarsa ta rungume shi, tana kuka, tana yi masa addu'a na fatan alkhairi, Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Haka Samir ya kwanta yana ta saƙe-saƙe. Me ya kamata ya yi domin ya faranta wa mahaifiyarsa, ya gina mata sabuwar daula a rayuwa? Wannan shine mafarkinsa. Washe gari da sassafe ya tattara wannan dukiya da ya samo a cikin kogo, ya kai ta kasuwa domin ya sai da ita. Yana zuwa ya sayar a gun wannan attajiri, ya tattara kuɗi masu ɗimbin yawa ya bashi.
Samir ya yi mamakin irin waɗannan kuɗaɗe. Yana cewa, iya wannan kuɗi sun isa su canja rayuwata da ni da mahaifiyata har abada. Amma abin da bai sani ba shine dukiyar da take tunkaro shi idan aka haɗa da wannan, to wannan ba komai ba ce. Labari ya yaɗu a cikin gari na irin abin da yake faruwa da Samir. Duk inda ka wuce, abin da ake tattaunawa kenan. An ga ya zama hamshaƙin mai kuɗi a lokaci guda, amma ba a san inda ya samu wannan dukiya ba. Haka labari ya je kunnen Mansur, wannan dai azzalumin mai gida nashi wanda ya jima yana azabtar da shi. Mansur hankalinsa ya kasa kwanciya. Haka ya zo ya samu wannan attajiri, yake tambayarsa, yaron da ya zo ya siyar maka zinari ka ba shi kuɗi, ya faɗa maka a ina ya samo su? Ɗan kasuwa ya ce, bai faɗa min ba. Mansur ya ce, to duk yadda aka yi, wannan tsuntsuwa ita ce ta nuna masa taskar da yake ɗebo waɗannan kuɗaɗe. Idan kuwa haka ne, zan shiga in fita sai na raba shi da su, kuma sai na mallake wannan taska. Ya zauna yana ta tunanin wasu hanyoyi ya kamata ya bi domin ya cimma wannan taska. Ƙarshe dai ya ƙare da dariyar mugunta yana cewa, na san me zan yi. Ya ce, zuwa zan yi kan bishiyar in kwaso 'ya'yan nata, in zo in aje su a gida in rufe su a keji. Idan ya so ba zan sake mata su ba har sai ta nuna min inda take ɗebo waɗannan zinare. Washe gari da sassafe ya faki idon mutane ya nufi inda wannan bishiya take. Ya hau kan wannan bishiya ya tattaro 'ya'yan gaba ɗayansu. A lokacin uwarsu ba ta nan. Ya sauko da su ƙasa domin ya je ya aje su a gida kamar yadda ya shirya. A taƙaice dai ya yi kidnapping. Yana cikin tafiya sai wannan tsuntsuwa ta dawo, ta ga halin da 'ya'yanta suke ciki. Haka Mansur ya tattara 'ya'yan tsuntsuwan nan ya tafi da su. Tana gani babu yadda za ta iya. Cikin baƙin ciki da takaici take ta bibiyarsa a baya. Har Mansur ya isa gidansa da waɗannan tsuntsaye. Ya sa su a cikin keji ya rufe kamar yadda ya tsara. Wannan tsuntsuwa ta zo tana kallon 'ya'yanta, su ma suna kallon uwarsu, amma babu yadda suka iya. Saboda abin da Mansur ya yi musu, tsuntsuwan nan ta cika da baƙin ciki ta dinga kuka. Mansur ya ɗauko zinare guda ɗaya yana nuna wannan tsuntsuwa yana yi mata bayani. Idan kina so in sake miki 'ya'yanki, ya zama dole ki nuna min inda kike ɗauko irin wannan abun. Saboda isharar da Mansur ya mata da zinare, ta fahimci inda ya dosa. Ashe duk abin da ya yi nan, ya yi ne saboda ya tilasta mata ta kai shi inda take ɗauko wa Samir wannan dukiya. Wannan tsuntsuwa ta yi baƙin ciki a ranta, ta ce, abin da Samir ya mun na alkhairi, na saka masa da dukiya, shi kuma wannan ya mun na sharri, kuma yana so in saka masa da dukiya. Za ka girbi abin da ka shuka, domin zan kai ka inda zai zama sanadin halakarka. Wannan taska sai ta tabbata a hannun Samir, kai kuma sai na ga bayan rayuwarka. Haka ta ci gaba da ɗaga masa fiffike, tana yi masa isharar cewa ta amince da abin da ya zo da shi. Mansur ya cika da farin ciki bayan ya fahimci hakan shi ma. Haka tsuntsuwan nan ta fita yana biye da ita domin ta kai shi inda wannan taska take. Su shiga wannan lungu su fita, su shiga wannan saƙo su fita, har suka iso inda wannan baƙin dutse yake. Wannan tsuntsuwa tana ta tafiya, Mansur yana biye da ita. Haka Mansur ya kama wannan dutse ya ci gaba da hawa duk da tsayinsa da haɗarin da yake tare da shi. Wahala yake sha sosai wurin hawa wannan dutse saboda tsayin da yake da shi. Amma idan ya tuna abin da ya sa a gaba sai ya ƙara daurewa. Sai da ya hau kan tsololuwar wannan dutse ya je har bakin ƙofarta, macizai suka fito masa. A wannan lokaci ita kuwa tsuntsuwan nan ta sa farcinta masu kaifin gaske ta damƙi hannunsa yayin da ta ji masa ciwo. Zafi ya sa dole ya saki wannan dutse ya faɗa ƙasa. Ita kuwa tsuntsuwan nan ta ci gaba da biyo shi. Zurfi da yake ƙasansa da duwatsu da suke ƙarƙashinsa ba sai an ce maka Mansur kwanansa ya ƙare ba. Wannan tsuntsuwa hankalinta ya kwanta, ta raba Mansur da rayuwarsa, ta ga bayan azzalumi. Ta tashi ta tafi gidan su Samir, ta dinga kaɗa masa fiffike irin yanayin da take zuwa masa idan tana ɗauke da saƙo. Samir ya fahimci cewa lalle yau ma wannan tsuntsuwan akwai abin da ke tafe da ita. Ya zama wajibi in bibiye ta ko dai akwai matsala. Suka ci gaba da tafiya har suka je gidan Mansur. Yana zuwa sai ga ‘ya'yayen wannan tsuntsuwa a cikin keji a rufe. Sai ya fahimci duk abin da ya faru. Ya ce, na sani Mansur zai aikata abin da ya fi haka saboda mutum ne mai kwaɗayin dukiya. Duk yadda aka yi ya fahimci cewa Wannan tsuntsuwa ita take bani zinari. Shi yasa ya kamo 'ya'yanta ya tilasta mata dole sai ta bashi. Samir ya tattara 'ya'yan nan ya fita da su, ita kuma tsuntsuwa tana biye da shi. Haka Samir sai da ya mai da 'ya'yan nan inda shekarsu take. Bayan Samir ya sauko, wannan tsuntsuwa ta sake yi masa godiya a karo na biyu bisa ga alkhairin da ya sake mata. Samir ya je bakin wannan kogo na zinare ya tadda gawar Mansur. Ya fahimci duk abin da ya faru, ya tona kabari ya binne shi. Ya ce, wannan dai shine darasin rayuwa. Tarin dukiyar Mansur ba su amfane shi da komai ba, amma kwaɗayinsa ya jawo masa halaka. Idan wannan akwai abin da zai ƙara min a rayuwa, shine in fahimci cewa duk wanda ya yarda da abin da Allah ya bashi kuma ya gode, to tabbas shi yake cikin ni'ima, domin Allah ƙara masa zai yi. Abu na biyu shine duk damar da kake da ita, ka taimaka wanda ka yi. A kullum Samir yakan ɗauko wannan jauhari yana haska shi akan wannan map na takarda, yana bincike domin yana so ya gano haƙiƙanin abin da ta ƙunsa. Yau an waye gari, Samir ya gano duk abin da wannan takarda ta ƙunsa da kuma inda za ta kai shi, ya kuma shirya zuwa wannan waje. Ya fito da safe ya zo ya yi bankwana da wannan tsuntsuwa. Ya ce mata, na fahimci duk bayanin da yake cikin wannan takarda, kuma na shirya zuwa wannan waje. Na zo ne in yi bankwana da ke. Sannan ki min ƙarin bayani bisa ga wannan abin da zan tunkara. Tsuntsuwar ta ce, ai ba zan bar ka ka tafi kai kaɗai ba. Dole ne in raka ka, duk abin da zai faru ina biye da kai. Domin idan na ga wani abu zai cutar da kai, dole ne in kare ka daga sharrinsa. Tun da ka taimaki ‘ya'yana, wajibina ne in taimaki rayuwarka. Haka suka ci gaba da tafiya da wannan tsuntsuwa tana biye da shi. Idan ta tashi sama, tana kalle masa duk abin da yake gabansa da abin da yake bayansa, don kada wani abu mai cutarwa ya tunkaro inda yake. Haka suka ci gaba da tafiya har suka iso bakin wannan kogo. Ashe taska ce ta sarkin aljanu. Samir bai yi wata wata ba ya kutsa kai cikin wannan kogo. Wannan tsuntsuwa tana biye da shi. Babu komai a cikin wannan kogo sai duhu. Haka Samir ya ɗauko wannan jauhari nasa mai haske ya ci gaba da haska hanya da shi. Yana tafi wannan tsuntsu yana biye da shi. Abubuwan mamaki yake gani a cikin wannan kogo waɗanda baya fahimtar su. Yana tafiya cikin fargaba da tsoro. Motsi yake ji a bayansa, amma idan ya waiwaya sai ya ga babu wanda yake bibiyansa, sai wannan tsuntsuwa da suke tare. Tsoro yana ta ƙara cika masa zuciya. Yana ji kamar ma ya fasa ya koma, kada ya jefa kansa cikin haɗarin da ba zai iya ɗauka ba. Amma dai sai ya daure ya ci gaba da tafiya cikin jarumta. Haka ya iso wani waje tamkar aljanna. Ƙoramu, korayen ganye, da daddaɗan yanayi da yake wannan waje shine abin da ya fi bashi mamaki. Kuma duk a cikin dutse, Samir ya yi mamakin hakan. Ya zo bakin wannan ruwa, yana kallon irin yanayin da yake wannan waje, yana cike da mamaki. Ya ce, dama ƙarƙashin wannan dutse wata duniya ce mai zaman kanta. Ana cikin wannan hali, sai Samir ya hango wata kuliya a cikin wannan ruwa ta faɗa tana ta ƙoƙarin ta tseratar da rayuwarta, amma ta kasa. Hallaka ne yake tunkarar ita wannan kuliya. Ga kuma wani akwati mai cike da zinari a gefenta. Kowanne yana ƙoƙarin zai nutse a cikin wannan ruwa. Samir ya ce, yadda na taimaki waccar tsuntsuwa, Allah ya rufa min asiri. Wajibi ne nima in taimaki wannan kuliya kamar yadda Allah ya taimake ni. Wannan ta sa Samir ya kau da kai daga maganar zinaren da ya gani, ya mai da hankali kan wannan kuliya. Ya za a yi ya taimaki rayuwarta, ya tseratar da ita daga halaka a cikin wannan ruwa. Haka ya faɗa cikin ruwan ya dinga ninƙaya yana bibiyarta, ruwa kuma yana ƙara janta. Amma haka Samir ya daure sai da yadda zai yi ya kama wannan kuliya, ya tseratar da ita, ya fito da ita daga cikin wannan ruwa, ya ajiye ta. Ita kuwa wannan kuliya ta shige cikin wani kogon. Samir ya ci gaba da kutsawa cikin wannan duniya da ya tsinci kansa a cikin kogon dutse. Yana dai ƙara shiga, amma shi kanshi bai fa san me zai je tarar ba. Wannan tsuntsuwa tana biye da shi, tana ƙara ƙarfafa masa gwiwa, tamkar dai tana ce masa, ka je ka, babu komai sai alkhairi. Yana tafiya da tsoro yana ta waiwaye, domin kamar motsi yake ji ana biyo sa, amma wannan tsuntsuwa ita take nuna masa Babu komai, ya ci gaba da tafiyarsa. A taƙaice dai, ita ce ƙarfin gwiwarsa a cikin wannan tafiya da yake, har ya zo bakin wata ƙatuwar ƙofa da za ta shigar da shi wani gida na musamman. Wannan gida ne na sarkin aljanu, kuma duk taskar a cikin wannan gida take. Samir ya fahimci hakan ne akan wannan takardar tasa ta map, domin a daidai lokacin da ya iso wannan ƙofa, a lokacin tafiyarsa akan map ɗin ya nuna ya zo ƙarshe. Abin da yake gani a jikin ƙofar ya jima da ganin irinsa a zane a kan takardarsa. Ya yi amfani da wannan jauhari ya buɗe, ya shiga ciki. Ya ga wata duniya ce ta musamman mai cike da zallar zunzurutun arzikin zinare a cikin wannan gida. Cikin mamaki, Samir ya ce, "Wannan dukiya ta waye, kuma me ake nufi da ni da na zo cikinta?" Samir ya ce, "Alhamdulillah, na gode wa Allah da na iya kau da kaina daga akwatin zinare, na zaɓi in ceci rayuwar waccar kulya. Sai ga shi Allah ya saka min da abin da hankalina ba zai iya ɗauka ba." Ana cikin wannan yanayi, wani ƙaton aljini ya bayyana a gabansa, mai mummunar kama, wanda Samir hankalinsa ya tashi da ganin wannan aljini. Cikin magana ta tashin hankali, aljanin yake tambayar Samir, "Waye kai? Waye kawo ka wannan waje? Tabbas ka zo inda halakarka take. Ka zo inda duk wanda ya shiga baya fita da rayuwarsa." Waɗannan maganganu sun tayar wa Samir hankali. "Idan ma wannan dukiyar ce ta kawo ka, to ka sani ta sarkin aljanu ce, kuma ni ne aljanin da nake gadinta tsawon shekaru dubbai. Kuma duk wanda ya zo wannan waje baya fita da ransa." Samir ya ce, "Ni ba kwaɗayin wannan dukiya ne ya kawo ni wannan waje ba, domin ban ma san akwai ta ba. Wannan takarda da jauhari da na tsinta a cikin kogon baƙin dutse su ne suka mun ishara da zuwa wannan waje. Ni kuma na zo ne don in ga me yake ciki, amma ban ma san da wannan dukiya ba." Aljanin ya ce masa, "Babu abin da zai tseratar da kai daga cikin wannan waje a hannuna. Dole sai ka bani abin da ka fi so a daidai wannan lokaci. Sannan zan barka da rayuwarka, zan kuma mallaka maka dukkan wannan dukiya." Samir ya ce, "Me kuma zan baka? Bani da komai." Aljanin ya ce masa, "Ina so ka kashe wannan tsuntsuwar da ka zo da ita. Idan ka kashe ta, sai ka bani ita. Wannan shine abin da nake nema daga wurinka." Samir hankalinsa ya tashi, ya dubi tsuntsuwan nan, yana kuka, yana cewa, "Ko me zai faru, gaskiya ba zan iya kashe wannan tsuntsuwar ba, saboda tana da 'ya'ya, ita ɗin abin tausayi ce. Idan na kashe ta, ban sanya 'ya'yanta za su ƙare ba. Ta yaya zan kashe tsuntsun da ya taimake ni a daidai lokacin da mahaifiyata take ƙoƙarin mutuwa saboda yunwa? Ta yaya zan kashe tsuntsun da ya taimake ni, ya zama mun jagora, na je inda dukiya take, ya ƙwace ni daga hallaka, har na riski wannan dukiya? Ta yaya zan kashe tsuntsun da ya sake jagoranta na, ya kawo ni wannan waje domin yana nufina da alkhairi? Gaskiya ba zan iya ba." Samir ya ce wa aljanin nan, "Gaskiya bana buƙatar wannan dukiyar gaba ɗayanta. Na zaɓi in bar wannan tsuntsu ya ci gaba da rayuwa, ko da ni ɗin za ka kashe ni." Aljanin ya ce, "Baka da hankali ne? Wani ɗan adam ne zai guje wa karɓan wannan tarin dukiya, kuma ya zaɓi a kashe shi a kan ran tsuntsu?" Samir ya ce, "Da raina da mutuwata duka suna hannun Allah. Na bar wa Allah ya hukunci a kaina, amma ba zan iya cin amanar wanda ya amince da ni ba." Wannan aljini ya ce, "To kuwa wajibi ne ka mutu a daidai wannan lokaci." Ya ɗaga hannunsa da niyyar ya murƙushe Samir ya raba shi da rayuwa. A lokacin Samir ya rufe idanunsa ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ma'ana dai ya yi kalmar shahada, ya zaɓi ya mutum a yanzu. Jin wannan ta sa aljanin ya fasa kashe shi, ya ce da shi, "Ina taya ka murna, ka ci jarrabawar da aka yi maka a kan wannan taska da ka riska." Aljanin ya ce, "Tun farkon shigowanka wannan waje nake ta bibiyarka, ina jarraba ka domin in gani kai mutum ne mai kwaɗayi ko kuma mai tsarkakakkiyar zuciya wacce take nufin kowa da alkhairi, wacce ba za ta iya saɓawa ko cin amanar wanda ya mata aminci ya taimake ta ba. Duk jarrabawar da na yi maka ka tsallake. Ni ne na rikide na zama kulya, na faɗa cikin wannan ruwa domin in ga ko ni ko akwatin zinare wanne za ka ɗauka. Amma sai ka dace, ka haƙura da dukiyar, ka zaɓi ka ceci ran dabba. Wannan ita ce jarrabawarka ta farko da ka fara tsallakewa. Ta tabbata zuciyarka mai kyau ce, tunda har za ka iya haƙura da dukiya saboda ka ceci 'yar ƙaramar dabba wacce ba za ta iya tseratar da kanta ba. Karo na biyu na jarraba ka akan wannan tsuntsuwa da ka zo da ita, wacce ita ce ta kawo ka wannan gida. Shin za ka iya kashe ta saboda dukiya? Sai ka kasance mutum Wanda ya haƙura da rayuwarsa akan ya kashe tsuntsuwa, ya haƙura da tarin dukiya akan ya kashe tsuntsuwa, tabbas ka cika ɗan halal kuma ka cika mai amana. Kamar yadda na gaya maka a baya, wannan gidan, gidan sarkin aljanu ne, ni kuwa ni ne aljanin da nake gadin dukkan dukiyar da ke cikin wannan gida. Dubban shekaru da suka gabata, mutane da yawa kwaɗayi ya kawo su wannan gida, amma duk jarrabawar da aka musu ita ce dalilin halakarsu. Kai kuwa ta tabbata ka ci jarrabawa, inda baka ci jarrabawa ba, kai ma da ka halaka. Amma daga yau ka sa a ranka cewa dukkan wannan dukiyar da take wannan gida mallakinka ce. Samir ya ci gaba da mamaki da godewa Allah bisa ga abin da yake faruwa da shi, har ya rasa abin da zai ci wa wannan tsuntsuwa saboda irin alkhairin da ta yi masa. A cikin ƙiftawar ido wannan aljani ya je ya gina wa Samir gida na alfarma a tsakiyar garinsu, gidan da duk garin babu irinsa. Gida ne mai ƙofofi da wunduna na zinare. A wannan lokaci aljanin ya tattaro dukkan dukiyar da shi kanshi Samir da wannan tsuntsuwa ya dawo da su cikin gidan. Kamar a mafarki, Samir ya ba wa mahaifiyarsa labarin dukkan abin da yake faruwa, ya kuma nuna mata dukiyar ganin idonta. Suka yi ta mamaki suna godewa Allah. Cikin wannan dukiya, Samir yake kamfatowa yana rabawa mabukata. Samir ya ce, kwaɗayi da rashin godiyar Allah da zalunci ga inda suka kawo Mansur, ni kuma taimako da biyayya wa mahaifiyata ga inda suka kawo ni. A yau Allah ya canza rayuwar Samir daga yaro marar gata mai kiwo zuwa ga basarake mai arziki da daula. Ba komai ya bashi wannan ba face kyakkyawar zuciyarsa ta taimakawa masu rauni, musamman dabbobi, da kuma burinsa na ganin kowa ya rayu cikin aminci. Idan da Samir ya kasance mai kwaɗayi ko zalunci irin Mansur, da yau ba shi ne a wannan yanayi ba.